Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Gidan Ankul Sabon Salo kashi na 6. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Salati Ammi ta ce, Huda ce ta faɗa maka haka Abdul Fatah, anya kuwa? Daka mata tsawa ya ce, tashi mu je, karatun ma za ki yi wa kanki kuwa wallahi. Ai duk ku ne kuka ja har wani ɗan iska ya zo muku da wata maganar banza kuka karɓa, yanzu gashi har ta fara jin ta isa tana wa mutane rashin kunya. To na ga wanda ya isa ya aura mata wannan shegen gai ɗin da ko farcen susa baya da shi. Yana wannan masifar ya fige ta ya fita da ita tana kuka tana komai. Ya cilla ta a mota, ya zauna a mazaunin direba, ya sanya hannu ya ɗago kanta tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Ya yi mata murmushi ya ce, to ya kika ga taku? Janyewa ta yi ta kwantar da kanta cikin cinyarta tana sauke ajiyar zuciya ta ce, idan ka kashe ni ka huta, su ma sa huta. Ɗora hannunsa ya a bakinsa ya ce, shh, Hud ba za ki tona min asiri ba. Wallahi ƙara ma ki haƙura ki fawwala wa Allah komai. To wai ni meye ma na gudun nawa, naga ke ma kina jin daɗin nan ba ni kaɗai nake ji ba. Shiru ta yi masa ya ja motar suka tafi, suna shiga gidan ta buɗe motar za ta fita. Ya riƙo ta ta faɗa jikinsa, ya kwantar da kujerar ta yi baya ce, ban taɓa yi miki a mota ba, yau zan ɗana, buɗe min. Kallonsa ta yi kawai ta ga ya sa hannunsa ya zuge zip ɗin wandonsa, ya fito da abarsa. Ta kuwa sake fashewa da kuka ta ce, sau huɗu ba ka yi ankul, yanzu na biyar za ka yi. Ɗaga mata gira ya tura hannunsa cikin siket ɗinta, ya tura matsi matsinta ya ringa ƙwaƙularta tana kuka saboda zafin da gurin yake yi mata. Ɗayan ya sa ya janye siket ɗin ya juya ta, ta yi masa goho, tana kuka yana ƙwaƙularta. Da ya gama kamar ma ba ta jin saƙon nasa, ruwan ya ƙi kawowa, sai ya kwanta ya yi rigingine. Ya tura kansa ƙasanta, ya sanya bakinsa a gaban yana zuƙo ruwan da ƙarfi, sai da ya kawo sannan ya seta antena ɗinsa ya tura mata, ya yi ta mata tana kuka tana ɓarin jiki. Tana yi masa magiya, shi kuma yana kiran daɗi yana ihun daɗi. Ya ɓata lokaci yana yi mata sai da ya ji ta gama jigata sannan ya ƙyale ta yana nishi, yana yarfa gumi ya ce gobe ma ki ƙara yunƙurin guduwa ki gani. Buɗe motar yana haɗa hanya ya nufi gurin mai gadi ya ce masa ko da wasa kada ka ƙara barinta ta fita in dai ba tare muke ba. Haka kuwa aka yi a wannan ranar. Huda sai da ta gwammace ba ta yi yunƙurin guduwa ba don ta ɗanɗana ta ji iyaji a jikinta. Washe gari duk santa da makaranta ba ta iya zuwa ba saboda wani zazzaɓi da ya rufe ta. Ita ma Maidugurin da ya ce za su je ya kira Ammi ya ce mata text ne da ita kuma ba ta jin daɗi ba za ta je ba, su wuce kawai. Ranar ta yi kuka kamar rayuwarta za ta ƙare, ta ci buri ta je ta ga mahaifiyarta, amma ya za ta yi? Haka ta ƙumshe kanta a ɗaki ta yi ta rasgar kukanta. Zazzaɓinta yana ƙaruwa. Wajen ƙarfe 2 Nusi ta zo mata zuwan bazata. Tun daga falo ta fara cin karo da fan da bra ɗin Huda. Ta yi murmushin takaici. Ta ɗebe ta ce Allah ya kyauta. Ɗakin ta shiga ta tarar da ita kwance sai rawar sanyi take, ta matsa da sauri ta ce, Subhanallahi, wai baki da lafiya da gaske? Tana magana tana buɗe mata jikinta. Huda ta share hawayenta ta ce, ki taimake ni, ki cece ni Nusi, kashe ni Ankul Fata yake sanyi. Gabana kamar zai zazzago, wallahi ciwo yake. Zaro ido Nusaiba ta ce, wani irin ci yake miki? Cikin kuka ta ce, shekaran jiya sau 4 da rana sau 2, jiya kuwa da rana sau 4, da na gaji na tafi gidan Ammi da niyyar faɗa mata, shi ne ya bi ni ya shirya min sharri har yana rantsewa wai ba zan auri Musaddam ba. Bayan mun dawo kuma tun a mota ya fara yi min na rashin mutunci, da daddare kuma sai da ya sau 5 wallahi, su mata 3, amma a hakan ma wai cewa yake tausayi na ya ji ya ƙyale ni. Nusaiba marata tun shekaran jiya take ciwo kamar za ta fashe. Dafa ƙirji Nusi ta ce, na shiga uku ni Nusaiba, shi kam Shatima wani irin mutum ne, shi ko gajiya bai kai wannan an yi ɗebabbe. Kawai shi ya samu matarsa ba ta nan sai jiƙa miki aiki yake, wai shi baya jin tsoro ne duk ranar da gaskiya za ta bayyana da wani idan zai kalli su Ammi. Kai Huda, na tausaya miki, kin ga ta kanki. Sake rushewa ta da kuka ta tashi zaune babu kobura a jikinta ta ce, kin gani fa kan shanuna har jini ya yi jiya saboda masifar shan da ya yi masa. Kalli Nusaiba, Hannu Nusaiba ta kai ta kama kan na shanun nata da kan ya ɗaɗe, ta duba sosai ta ga yadda ya tsatsage. Ta saki tare da share hawaye ta ce, "Ni wani irin taimako zan miki, Huda, ki samu sauƙi? Wannan kawun naki wallahi ya fi ƙarfin ɗan akuya, sai dai ki ce masa ɗan kwikwiyo." Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ɗago ta miƙa mata rigarta ta ce, "Sanya rigarki, haƙuri zaki, a hankali zaki saba da ƙaddararki. Huda, na faɗa miki wallahi da lalacewar waje ƙara ta gida. Yanzu idan na ce ki gudu daga nan, idan kin tafi baki san hannun wa za ki faɗa ba. Nan gaba kaɗan komai zai wuce. Kawai ina ganin ki cire wa kanki damuwa, ki ɗauki wannan rayuwar a matsayin ƙaddara mai gushewa. Duk tsiya wata ran dole za ki aure, tunda duk bala'insa ba zai aure ki ba." Sharce hawayenta ta ce, "Amma kina ganin babu matsala na kira Amba na faɗa mata, ko ita za ta iya yin wani abu a kai? Kin gani ya hana ni faɗa wa Ammi, ita za ta faɗa musu, su sai su ɗauki mataki. Ina jin tsoron ranar da Abba zai ji wannan kwaɗon a zuri'arsa. Wallahi babanku shanyewar ɓarin jiki ya samu, shi kuwa zuciyarsa bugawa za ta yi." Kuka Nusi ta shanye ta ce, "Ba mafita ba ce Hud, ita mahaifiyar taki ba kya tunanin halin da za ta kasance idan da ji cewa ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya shi ne yake ƙwaƙular ‘yarta ta cikinta? Ba kya tunanin cewa ba ma lalle ne ta gaskata ki ba? Musamman a yanayin izzar ƙaninta za ta ga kamar son raba musu kan zumunci kike sanyi. Sannan ke da bakin ki kike faɗa min cewa duk cikin fam ɗinku babu mutanen da tasu ta zo ɗaya kamar Amba da Shatima. Mato ashe kuwa ba ƙaramin aiki zaki ba kafin Amba ta gaskata ki, ke wallahi za ta iya cewa ma neman mafaka kike yi saboda kin lalace kike son liƙa wa ɗan uwanta kashin kaji. Kawai ki yi shiru ɗin ki bar shi ku ci gaba da tafiya a haka. Na tabbatar a jarabarsa ko matarsa ce ta dawo ba zai ƙyale ki ba. A lokacin ne za ki shigar da shi ki kulle a ciki ta yanda ba zai iya fita ba. Amma ki duk mai yiwuwa ki ga Fatima ta kama ku dumu-dumu turmi da taɓarya. Kin ga a lokacin ne za ki fasa komai ki faɗa wa kowa cewa an daɗe ana yi. A lokacin ne za ki sanar da su. Dama abin da kika daɗe kina faɗa musu kenan suka kasa baki damar fito musu da zuciyarki. Kin ga za su shiga hankalinsu, sannan za su tuna cewa eh da gaske ne lokutan baya kin yi ƙoƙarin nusar da su suka kasa ganewa. Kin ga salin alin kin wanke kanki. Taƙaddama ta rage iya shi da su, sai ya nemi ruwan wanke kansa kuma. Jinjina kai ta yi cike da yabawa shawarar ƙawar tata, ta miƙe ta shiga ta ɗan watsa ruwa ta ji ƙarfin jikinta. Sannan ta dawo ta sa kayanta ta nufi kicin ta haɗa wa Nusi abinci ta kawo mata. Suna cin abincin suna taɓa hirarsu, Nusi ta ce, "Yanzu kina haka har kika iya yi musu girki?" Murmushi ta ce, "Ai ba ni nake girki ba, shi ne yake yi kafin ya fita, in zai dawo kuma ya shigo da na dare." Murmushi Nusi ta ce, "Shege Shatima ya san hannunsa, wato karki wahala, gare shi ya wahalar da ke kenan." Tsuke fuska ta yi suka shiga wata hirar, sai 5 saura suka yi sallama Nusi ta tafi. Ita kuma ta zauna a falon ta kunna kallo. Ba a fi minti 10 ba suka shigo tare da yaran. Kallonsa ta ta ɗauke kai, shi ma bai wani nuna damuwarsa ba. Ita ma don ya san dama fushi take yi da shi lokacin da ya fita. Miƙewa ma ta ta bar falon, ya bi ta da kallo tare da yin murmushi. Ya sallami yaran ya fice masallaci. Lokacin da ya dawo har yaran sun yi bacci. Ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya gyara jikinsa. Ya kwanta, yau so yake ya gwada juriyar share ta ya gani ko zai iya. Ai kuwa bai iya ba, wajen 2 dare ya kasa bacci. Ya tashi zumbur ya nufi ɗakin nata, jikinsa ya yi matuƙar sanyi lokacin da ya buɗe ɗakin ya tarar da ita bisa sallaya tana nafila. Neman guri ya zauna, ita kuma ganin ya shigo ya sa ta sake tashi ta kafa sabuwar sallah. Da ya ga sallar ta ƙi ƙarewa ya yi murmushi, ya sani sare don ta guje masa ne. Hakan ya sanya shi miƙewa ya zare hijab ɗinta ya ajiye, ta bisa da kallo ya yi murmushi ya ce, "Allah ya ba da lada, ki zo ki yi wani aikin lada." Ƙasa ta yi da kanta, ya yi ƙasa ya kamo hannunta ya ce, "Kin ga ƙawarki ta ƙi kwanciya tun ɗazu." Ƙasa ta yi da kanta a kunyace ta ce, "Don Allah uncle ka saurara min yau, Allah har wani jagurin ya yi." Lumshe ido ya ce, "Okay, ya yi, amma ki yanda za ki kwantar da ita, ke ma ki ceci kanki, don kin sani idan bata kwanta ba, to sai ta sha ruwa ta ba da ruwa." Yana faɗin haka ya ja ta suka zube a gadon ya fara ‘yan wasanninsa da ita. Har ya samu nutsuwa sannan ya ƙyale ta suka yi bacci. Shi kansa jiya ya tausaya mata gurzar da ya yi mata, shi ya sa yau ya ɗaga mata ƙafa. Haka kwanaki suka ringa turawa. Kulawa ta musamman Shatima yake ba wa Huda.
Ma dole ta sanya biye masa take yi sosai su yi iskancinsu, tana ta shirya masa target, amma ɗan banzan a ankare yake da ita, tsabar wata lalacewar shine mai siyo mata duk wani abu da zai ƙara mata ni'ima su ji daɗinsu. Amma duk da haka da ke ya san hannunsa baya bari wani ya gane akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa tsakaninsa da Huda. A haka suka ci wata guda lafiyar Allah. A wata na biyu canji ya fara shigowa. Bacci, kasala da ciwon kai, ga amai da take fama da shi. Ita duk tunaninta zazzaɓi ne da bai wuce na typhoid ba. Shi kam ya fahimci aikinsa ne, nan fa hankalinsa ya tashi. Ya ɗauke ta suka je asibiti, ya gwada ta yana tabbatarwa. Ya ɗauko wani magani mai suna Mefasam ya ba ta a gabansa ta sha, ya tsira mata allura sannan ya ba ta gado. Ai kuwa ba a fi awa ɗaya ba sai ciwon ciki ganga-ganga, ya sake yi mata wata allura sai jini ya ɓalle mata. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce alhamdulillah ya fita. Kallonsa ta ya matso ya sa ta buɗe ƙafarta, ya zira wasu ƙarafuna na ɗan lokaci, jinin ya gama fita. Sannan ya share ya kalle ta ya ce, sannu my hood, kin ga da aure muka yi da tattalin bebin mu zami. Mu raina abinmu, amma yanzu muna ji muna gani mun yi asarar shi. Hawaye ne ya zubo mata, ta kalle shi ta ce, Uncle, haram cikin haram kenan fa, yanzu ciki na samu shine ka zubar da shi. Limshe idon sai ya zauna kusa da ita ya ce, ki gane my hood, idan na bar cikin nan asirinmu ne zai tono. Kin ga yanzu kafin Fatima ta dawo kin warke, har ma an ci gaba da gashi. Zan ke baki magani kina sha saboda kada ki ƙara samun ciki. Tun farko abin da ya sa ban baki su ba, gudun kar na illata miki mahaifa ne shi yasa. Shiru ta yi masa ta ci gaba da sharar hawayenta ta ce, ba mu da ranar denawa kenan, Uncle ka yaudare ni. Tun ina da masu sona da aure, Uncle na kasa sabawa da wannan masifar ta cikin rayuwarmu. Kullum gani nake kamar zan farka na ga mafarki ne. Kwantowa ya yi a jikinta ya ce, au haba. Ture shi ta tana ƙunƙuninta, ya yi dariya ya ce, za ki bayani yarinya, kina buɗe ƙafa kina kwasar daɗinki, sannan ki zo kina yi min wata mita. Shiru ta yi masa da ta fahimci abin nasa tsokana ce, ya miƙe ya fice. Na faɗa Ammi baki da lafiya, ta ce ga ta nan zuwa. Ki san hannunki yarinya, kada ki yi abin da za ta fahimci wani abu, ke ce a ruwa wallahi. Yana faɗin haka ya fice, bai jima bai dawo ya ce ta tashi ta biyo sa. Ba musu ta bisa ya kai ta wani ɓangare ya ce ta kwanta, ya fita bayan kamar minti 10 da tafiyarsa. Sai ga su nan sun dawo shi da Anti Ubaida da Ammi. Ammi ta matso da sauri ta riƙo hannunta ta ce, sannu Hindatu, ya jikin, ashe kin daɗe baki da lafiya. Da sauri ya ce kwanan ta biyu tana fama da zazzaɓi da ciwon kai, amma jiya da daddare abin ya fi matsawa, shine na kawo ta asibiti. Matsawa Ubaida ta kama fuskar Huda ta buɗe idonta sosai ta juya ta kalli Shatima da ya kafe ta da ido ta ce, amma kamar babu jini a jikinta ko Shatima? Numfashi ya sauke ya ce, eh a'a, an duba ta, ba ta da matsalar jini, kawai don ta ji jiki ne. Jinjina kai suka zauna suna ta yi mata sannu. Ammi ta haɗa mata abinci da ta zo da shi, ta bata, ga shi dai tana jin yunwar amma bakinta babu daɗi. Hakan ya sa ba ta iya cin abincin ba sai ruwan ti shi ma mara haɗi. Shatima da ke shigowa Ammi ta duba ta ce, Abdul Fattah, tafiya zan yi da Huda, gaskiya zuciyata ban san me yasa yanzu take rawa akan zaman nan naku babu matarka ba. Gumi ne ya karyo masa, ya dube ta da sauri ya ce, haba Ammi, me kike tunani don Allah da zaki kawo wannan magana? Murmushin takaici Ubaida ta ce, Allah dai ya kyauta Ammi, amma ni dama tun farko da Fati za ta yi tafiyan nan, na so ta dawo gida ita da yaran yake zuwa, shikenan sai kuna girki da ni, tunda ke ma kin sani bana iya cin abincin waje. Amsa mata ta da to ta kama Huda, shi da Anti Ubaida suka ɗebe kayan suka zuba a mota suka tafi. Motar na tashi ya zauna a gefen gurin ya haɗa tagumi. Yanzu ya zai ke, ya zai yi da sabon da yi da Huda? Da wannan tunanin shi ma ya shiga tashi motar ya bar asibitin. Ya nufi gidansa ya zauna a falo, duk rayuwa ta yi masa zafi, ya rasa inda zai tsoma ransa. Ga son kusanci da yake damunsa, jiya bai yi bacci ba, yau ma kenan ba zai yi ɗin ba. Tashi ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya fita masallaci, bai dawo ba sai bayan isha. Ya kwanta a falon yana ta juyi, antena ɗinsa ta kumbura suntum. Ya rasa ina zai sanya kansa, duk wata hikimarsa ta ƙare, da ƙyar ya samu ya yi release yana ƙara tabbatar da cewa Huda farin cikinsa ce. Da tana nan ko ba zai yi ba ya sha nono ya mulmula ta ya ji sauƙi. Da ƙyar ya tashi ya shiga ɗakinsa ya ƙarasa kwana.
Washe gari da safe ya tafi gidan ciki-ciki ya ringa gaida mutanen gidan. Ya ɗebi ‘'ya'yansa ya fice, ko kallon arziki bai yi wa Huda ba, saboda gani yake ita ta so da ta ce da su Ammi ba za ta dawo ba, jiya da bai kasance cikin wannan wahalar ba. Duk sai ta ji ba daɗi da yanda ya sauya mata ɗin, ta miƙe ta shiga ɗakinta ta kwanta, bata jima da kwanciya ba wayarta ta yi ringin, ta ɗauka da sauri. Ilai kuwa wanda take tunanin ne ta ɗaga, ta sauke ajiyar zuciya kamar yanda ya sauke, ta ce, "Laifin me na yi maka, Uncle Fata?" Furzar da iska ya ce, "Jiya na sha wahala saboda rashin ki Hud, wallahi kwana nan ina fama da ciwon mara, da ƙyar na samu na fitar, don Allah ki fito ina son ganin ki." Zaro ido ta ce, "Kai tabɗi, kai ma ka san Amma ba za ta bar ni ba, ko makaranta ta ce sai next week zan shiga." Iska ya furza ya ce, "To yanzu ya kike so ne?" Shiru tai kamar ba za ta yi magana ba, ya ce, "Ke fa nake sauraro." A hankali ta ce, "Haƙuri uncle." Katse ta yi da cewa, "A'a wallahi ba zan iya ba, ke ma kuma ba za ki iya ba, kawai ki san yadda za ki ringa fitowa muna haɗuwa a gidan gona ta, ko da yake zan nemi gida kusa da makarantar ku zan siya, ina ga zai fi muke samun haɗuwa kullum ko?" Shiru ta ya ce, "Baki ce komai ba." A sanye ta ce, "A'a uncle, mu haƙura don Allah, ka samu abin da ka samu ai." Katse wayar yayi, ransa ya ɓaci sosai, ya lura wahala take son bashi kuma zai yi maganinta. Da wannan tunanin ya yi na a ranar sai da ya nemi gida a unguwar Rijiyar Zaki ƙarami mai kyau ya siya. Da ya tashi daga gurin aiki ya tafi gidansu, ya tarar da ita ta ɗauko yaran a makaranta. Tana zaune tana koya musu homework ɗinsu. Ta ɗago suka haɗa ido, ya yi saurin kawar da kai, suka yi masa sannu da zuwa. Ya amsa na kowa a falon, bai amsa nata ba, ya ce, "Ki kawo min abinci ɗakin cin, zan huta kafin na wuce gida." Kallon Ammi tai za ta yi magana, ta ce, "Ki je ki kai masa, ai yanzu zai tafi." Dama abin da take so kenan. Ta miƙe zumbur ta shiga kicin ta shiryo masa abinci, ta ɗauka ta nufi ɗakin. Ta ƙwanƙwasa, dama a tsaye yake yana jiran ƙarasowarta. Ya buɗe mata ƙofar ta shigo. Ta ajiye, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ta juyo suka haɗa ido, ya yi miƙa ya matso gabanta. Ya riƙe ƙugunta ya ce, "Iya jiya kaɗai ji nake kamar mun shekara ba ma tare Hud. Wani tanadi kika yi wa ranar da za ki bar ni da suna?" Me kuma ya tuna sai kawai ya yi shiru ya fara shafa cikinta. Ya ce, "Ba yunwar abinci nake ji ba Hud, yunwarki nake ji. Allah jiya ban iya bacci ba saboda kewarki." Zamewa ta ta zauna, shi ma ya zauna kusa da ita yana ɓalla botul ɗin rigar yadin da ke jikinsa ya ce, "Me za ki yi min na samu relief?" Kasa ta yi da kanta ta ce, "Ni dai don Allah ka bari, ka ga fa nan akwai Ammi, kada mu yi abin da za ta gane uncle, ina jin tsoron." Rufe mata baki ya da hannunsa ya ce, "Kullum baki kike yi mana, kuma wannan ranar ba za ta zo ba. Ki saki jikinki, mu mori lokacinmu, ni na manta ma ban faɗa miki ba. Na canza miki mota, gobe za a kawo miki ita." Zaro ido ta yi tare da hangama baki, ya yi dariya. Ya sa hannunsa ya rufe mata baki ya ce, "Rufe bakin kada ƙuda ya faɗa." Suka yi dariya dukkansu, ba ta san lokacin da murna ta sa ta shigewa jikinsa ba. Ta fara aika masa da wani rikitaccen salo da ya rikita masa lissafi. Suka faɗa duniyar tsotse-tsotsensu da lashe-lashe, ita da kanta ta fito masa da abin da ya fi ƙauna, wato na shanu ɗinta, ta sanya masa a bakinsa, ya lumshe ido yana sauke numfashi, yana tsotsar su, ita kuma tana lugugwita antena ɗinsa. Wayyo, tuni suka manta da inda suke, suka ringa jiyar da junansu daɗi. Daidai lokacin da ya kawo, daidai lokacin da Ammi ta shiga ƙwala mata kira, tana ƙwanƙwasa ƙofar da sauri ta rufe masa baki, ta haɗa muryarta da ƙyar ta ce, "Ina zuwa Ammi, uncle nake gyara wa ɗakin ya yi ƙura." Da haka ta sanya harshenta ta lashe ruwan daɗin tsaf, ta miƙe da sauri ta zura kayanta za ta fita. Ya finciko ta ta faɗa ƙirjinsa, ya yi kissing nata ya ce, "Gobe ki je makaranta, zan ɗauke ki mu je unguwa, kin ji?" Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan labarin naku na Gidan Uncle Sabon Salo, wanda Ummu Hairan ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.